Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa a cikin sabon darasin mathematics. A wannan darasi ɗin za mu yi bayani ne akan My Dictionary. Waɗannan My Dictionary ɗin kalamai ne da muke fassarawa waɗanda muka taɓa amfani da su a wani darasin daban. A wannan darasi ɗin kalaman mun samo su ne daga short story da muka bayar a darasin da ya gabata na English. A gurguje ba tare ɓata lokaci ba, kalmar farko ita ce kamar haka: Ayo. Idan aka ce Ayo, shine wannan sunan yaron da aka bayar a cikin wannan labari, Ayo. Sai muna da ancestor ko kuma ancestors na nufin Ayo's relative from past generation. Ana magana akan dangin Ayo waɗanda suka kasance na da daɗewa ko kuma na can da daɗewa. So in aka ce ancestors, ana nufin kakanni kakanni. So an ana nufin da, kamar yadda aka ce ita conjunction ce, conjunction ma'ana wata ɓangaren part of speech ne mai suna conjunction wanda yake aiki gurin haɗa kalamai biyu. Kan misali aka ce Audu ya dawo gida, sai ka ce da mage. So wannan da ɗin ka haɗa mage da jimlar Audu ya dawo gida, aikin ta kenan. Sannan as yana nufin used to compare or describe something, ana amfani da shi ne gurin kamanta abu ko kuma alakanta abu biyu. Sannan at yana nufin a misali wani wuri, ma'ana preposition ce ita wannan kalma, sannan kuma tana aiki ne gurin nuna location ko time. Sai kuma aka ce about. About ana nufin preposition ne wanda yake aiki a wurin nuna, ma'ana indicate, ma'ana nuna subject or topic, ma'ana yakan nuna bayani ne akan subject da ake magana akai, ma'ana maudu'i ko kuma in ce a wani ɓangare na magana. To, ability na nufin, suka yi defining nashi a matsayin ability ko kuma ce capacity to do something, ma'ana iya yin wani abu shine ability. So aka ce all na nufin duka, kamar da aka ce refers to entire quantity, ma'ana yana nufin gaba ɗayan adadi. Quantity na nufin adadi, entire na nufin gaba ɗaya. To, sai muna da along. Idan aka ce along ko kuma alone, wani lokaci ana nufin a bisa. To, aka ce moving in a constant direction a matsayin definition na along kenan, ana nufin ma'ana tafiya a cikin wani wuri ko kuma tafiya a cikin wani layi mara canji wanda ba ka canza, ma'ana aka ce along this way, ma'ana ta wannan hanya. So tafiya ta wani ɓangare shine along. To, sai muka zo nan ancient ana nufin na da da da, shine aka ce very old from past time, ma'ana from very long, very old, ma'ana na da tsoho, from a long time, ko kuma ka ce na da na wani lokaci da ya wuce ko wani lokaci mai tsawo shine long time. Tsawo shine long time, ana nufin lokaci. So aka zo aka ce nan animal, suka ce animal yana nufin living being that are not humans, ma'ana kuma that are not human, ma'ana wani abu mai rai wanda ba mutum ba shine animal, ma'ana dabba kawai a taƙaice. Sannan Ayo's ana nufin possessive form of Ayo, ana nufin yanayi da ke nuna mallaka amma ta amfani da suna. Sannan muna da between na nufin tsakani. Sannan bird na nufin tsuntsu, boy yaro, brave na nufin jarumi. Shi yasa a definition suka ce showing courage, ma'ana man da ya nuna ƙwarin gwiwa, ma'ana ƙwarin gwiwa ka ta kai ƙwarin gwiwa ne yakan sa ka zamo jarumi. Sannan aka ce buried ana nufin binnenne. Kaga aka ce a definition ɗin aka ce covered or hidden underground, ma'ana abun da aka binne a ƙasa wanda aka ɓoye. Sannan carved ana nufin cut into surface to create a design, ma'ana sassaƙa shine carved. To, come na nufin zo, ma'ana move toward a place, ma'ana ka zo kusa da wuri. Could Na nufin past tense ne na can, amma indicating ability, kuma yakan iya nuna iyawa. To, wannan in kun duba ga kalma, sannan kuma ga definition. Idan aka ce definitions, ana nufin bayani akan wannan kalma ɗin a Turance. So idan kana da buƙata, kawai za ka gani ga kalma ga bayaninta, ga kalma ga bayaninta, to da sauransu. So za mu bi muna karanta kalmar ko kuma muna faɗin kalmar ne ba tare da mun bi definitions ɗin ba. Wanda idan kana buƙatar ƙarin bayani, kakan iya duba wannan definitions ɗin. To, sai kuma kalamai na gaba kamar haka. Nan aka ce day, ma'ana yini ko in ce kwana ɗaya. Deeper ma'ana mai zurfi, wanda deep na nufin zurfi. Misali, mu rubuta maka deep kamar dai da muka yi wancan darasi ɗin. Bari mu ce ka zo ka samu D sai double E, ana nufin zurfi. Idan ka ce deeper, ma'ana mai zurfi ko kuma mafi zurfi. Idan ka mai zurfi, idan ka sa deepest, na nufin wanda ya fi kowanne zurfi. So in mun tsaya iya deeper, na nufin wanda ya fi zurfi shine deeper. Deepest kuma na nufin wanda ya fi kowanne zurfi. So za ka iya cewa mai zurfi, wanda ya fi zurfi, wanda ya fi kowanne zurfi. So za mu ce deep, deeper, deepest. To amma anan suka ce deeper, wanda ya fi zurfi. Sai kuma discovered na nufin gano, ma'ana found something previously hidden, ma'ana gano wani abun da aka ɓoye. To ears ana nufin kunne, each na nufin kowanne daga ciki. Sannan ensuring na nufin tabbatar da kasancewan abu, shine ensuring. So exciting na nufin zabura ko kuma sa wani abu ya tada maka. Misali, a ce kana nan a natse, kawai sai ka ji wani abu sai ka firgita ko kuma ka tashi, wani ana nufin excitation. So amma aka ce exciting, ana nufin firgitarwa ko kuma zaburarwa. Sai aka ce far ana nufin nisa. Sannan findings ana nufin abun da aka samu, ma'ana aka ce ana result or discoveries. So sannan found anan na nufin discover after searching, ma'ana ana nufin samu bayan nema. Discovered ana nufin samamme tun da an ƙara ed. So amma aka ce after searching na nufin bayan an sha doguwar nema kenan. So idan aka ce abu ka samu, ana magana ne akan bayan ka neme shi ne ka samu ɗin. To sai mu je kalma ta gaba, ita ce from, ana nufin daga. Forest ana nufin daji. Gentle ana nufin mai hankali. Sai kuma aka ce got na nufin samu, amma a lokacin da ya wuce. Misali, asalin kalmar na nan get, ma'ana samo. In na ce maka get, ina nufin samo. Idan kuma na ce maka got, ina nufin ai samamme. Kan misali, idan kana so ka ce na samo littafin jiya, to ba za ka yi amfani da get ba, sai ka yi amfani da got, kasancewan got na nufin a lokacin da ya wuce, get kuma abun da za a yi. So in kana so ka ce ka samo littafin jiya, za ka ce "I got the book yesterday", for example kenan. In kuma za ka samo littafin gobe insha Allah misali, sai ka ce "I will get the book tomorrow insha Allah." A taƙaice kenan. To sai kalma ta gaba, ita ce heritage, na nufin a gado, ma'ana ko kuma in ce gadon wani abun da ya zama na in ce